أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي العرفان والوفا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا رانا اللهدي 18 ga watan 11 shekara ta 1445 Hijiriya, wanda yake yayi daidai da 22, 26 ga watan 5 miladiya, shekara 25 ga watan 26, 25 ga watan 5 shekara ta 2025, 24 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Alfiyatu ibn Malik a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman Acida. Da fatar Allah ka waffaka mu da fassara daidai, Allah ka amfanar da mu da abin da za mu karantawa, Allah ka sanya wannan karatu ya zan sanadiyar samun aljanna firdausi gare mu. Muna za mu tashi karatu na 25 insha Allah a cikin wannan littafin ya cikin babul ibtida'i. Mun kai wal mufradul jamidu farighun wa in yushtaqa fa huwa dhu damirin mustakin. Insha Allah za mu tashi wa abrizanhu. Mallai ce wa abrizanhu mutlaqan haythu tala ma laysa ma'nahu lahu muhassala wala yakunu ismu zaman wa akhbaru bi dharfin aw bi harfi jar ناوين معنى كائن أو استقر ولا يكون اسم زمان خبرا عن جثة وإن يفد فأخبرا ولا يجوز الابتداء بالنكرة ما لم تفدك عند زيد النمرة وهل فتى فيكم فما خل لنا ورجل من الكرام عندنا ورغبة في الخير خير وأمل بر يزين وليقص ما لم يقل. Alhamdulillah. Karatun da ya gabata malam ya bayanin cewa wal mufradul jamidu farighun wa in yushtaqa fa huwa dhu damirin mustakin wa abrizanhu mutlaqan haythu tala ma laysa ma'nahu lahu muhassala aw muhassila. Mallam ya ce idan aka samu labarin mubtada ko ɗori yana zuwa mufradan wa yati mufradan wa mufradan yati wa yati jumla. Labarin mubtada yana ita huwa mufrad, yana ita huwa jumla. To bayan yayi wannan sai bayanin abubuwan da ke gitta mishi ifradin, yana ituwa jamidi, yana ituwa mushtaqi. To idan ya zo jamidi shi hukunci ne wadih, babu zamiri ciki ne. Amma idan ya zamanto mushtaqi to fa huwa dhu damirin mustakin. Don haka idan nace zaidun qa'imun, cikin qa'imun akwai huwa kenan, akwai huwa. Zaidun qa'imun akwai huwa ciki. To wannan huwa din zai yi magana akai ne yanzu, wanga lamirin da a ciki. Yace wa abrizanhu, ka bayyanar da wannan zamiri, a bayyana shi ya fito ga hili, ka ce huwa. Amma haisu tala, lokacin da shi wannan labarin da an mushtaqi tala ya biyo bayan malaisa, abin nan da ma'anahu ma'ana ce laysa bai zamo muhassilan mai tabbata ba lahu gare shi, ko muhassalan abin tabbatar suwa lahu gare shi. Idan aka samu labarin ga mushtaqi ya biyo baya, amma kuma inda ya biyo abin da ya biyo baya ne ainihi ba labari ne na ba. Misali kila kayi labari ka kawo mutada guda biyu, zaidun kace amrun, sai kace qa'imun. He, to bari mu yi misali da abin da ka fi'ilin da ka hin munasaba wurin. Zaidun amrun daribuhu, zaidun amrun daribuhu, zaidu zaidu amru amru daribuhu, ga wanda an yi bugu, zaidun amrun daribuhu ya bugai. To shin idan amrun shi yayi bugu, ya bugi zaidu misali, to ba buƙatar bayyanar da lamiri, saboda tala ma ma'anahu muhassilan lahu, saboda daribun ga amru ya koma. To amma kana nuhin zaidu shi ya bugi amru, to amma kuma daribu na bayan wa? To kaga tala, don inda ya biyo zaidun daribun la ishkala, amma zaidun amrun daribu, zaidu lalle amru ya buge shi, to amma kana nuhin zaidu yayi bugu ba amru ya bugu ba. To in kana son larabcin ka ya gwadi haka, to a kawo huwa. Zaidun amrun daribuhu huwa, zaidu zaidu amru amru, to daribuhu huwa, shi zaidu ya bugi amru.
Da an bayyana shi to an gano inda aiki yayi. Amma idan ka ce ɗaya zaidun amrun daribuhu, to akwai allabsu, rikici, saboda za a rasa wanda ya bugu. Amma idan ka bayyana lamiri, to ko dore an ce wa abrizanhu, shi abdamirin da a cikin daribu ko qa'imun, wa abrizanhu mutlaqan haisu tala, lokacin da ya biyo daribu ya biyo bayan amru, kuma daribu ɗin gaba na amru na ba, sai dai zaidun mubtada'un awwal, amrun mubtada'un sanin, daribun khabarun li mubtada al-awwal din yanzu, lakin tala ba'da sani, ya biyo bayan mubtada na biyu. To in ka ga dama kuma ka shahe wannan, sai ka ce daribu khabarun li mubtada as-sani lil mubtada as-sani. To bayan ka ƙara al-irabi sai ka ce wal jumlatu min al-mubtada as-sani wa khabari khabarun lil mubtada al-awwal lil mubtada al-awwal. Amma yanzu da abin kai larabci ka ce zaidun, sai ka ce Hindu, hindun daribuha, akwai iskali. An san daribu nawa na? Dole na zaidu. Zaidun hindun daribuha, zaidu zaidu Hindu daribuha, ya buge ta, wa buge ta zaidu, babu buƙatar sai ka kawo huwa, saboda an tabbatar da daribu ɗin ga ba na Hindu na ba. Dun da nata na sai dai a ce daribatuhu, ta bugai, amma daribuha an ga ce yanzu shi ya buge ta. Don haka da ita yi bugu, sai dai mu ce zaidun hindun daribatuhu. Kaga daribatu shine ismul fa'il mushtaqi, kuma shi Allah bari ya biyo bayan mai shi. Don haka ba sai ka ce wai zaidun hindun daribatuhu hiya ba, ka bayyana da hiya, babu iskali, don ko dole nata na tare da ita yake. Wannan kenan. Huwa dinga zai koma ma hiya, dinga zai koma ma Hindu. To ba buƙata a bayyana shi nan don babu iskali, don da cewa ka batu, to an san sifar ta wata ta mace ta babu iskali. Amma yanzu misali nan ga zaidun amrun daribu, amru namiji na, zaidun namiji na, to na akwai iskali likitas. To an ka ce wai bugu nan zaidun amrun daribu, shin zaidu ya bugi amru ko amru ya bugi zaidu? Labzin in yana haka to ya hatamilul wajhaini. Kaga damar ka ce zaidun wanga labari, zaidun me yaka buƙata? An samu mubtada, labari yaka buƙata. Amrun mubtada na, shi ma me yaka ba da? Labari. Don hakan ga kowanne suna iya zama labari ga gudansu. Wannan labari yana iya zama na amru, na yana iya zama na mi. Don haka zaidun zaidu daribuhu ay daribu amrin, ko dole ad-damiru yaudu aqrabi mazkurin huwa al-afdal. To amma to yayi kama da tanazu'i dai, yana ɗauka abin ga, yana ɗauka haka nan, amma sun yi abin ga don mahiya sun yi kawo cikin gidan al'af'al. Amma dai nan gadin yana iya ɗauka kowane sun, amma dai gidan mubtada da labari ba su kawo wannan. To amma kaga da zaidun da amrun lokacin suna buƙatar mi? Labari. To in ka ce daribu ɗin ga labarin zaiduna, to akwai iskali, rikitarwa, saboda ya kamata labarin abu ya biyo shi, to bai biyo shi ba. To mi akarina wadda za ta taimaka ma wajen gano labari ne na, sai sun ka ce ka bayyana lamirin da a ciki ne. Da ka bayyana wajahan wahidan ya koma na mi? Saboda idan lamiri wato labarin mubtada zan mushtaqi kuma ya biyo mai shi, to babu buƙatar bayyanar da lamiri. To amma ana amfani da bayyanar da lamiri don ya gwada wanga da yake inda yake ba nashi na ba. Don hakan ga yanzu daribu ɗin ga inna amruna, kakka bayyanar da lamiri. Amma rashin bayyanar da lamirin ga bai sa ya zama mallaka amur shi kaɗai ba. Shi yasa an kai buƙatar zuwa ga kawo huwa. Da yana iya komawa ga amru shi kaɗai, to ba a buƙatar bayyanar da lamiri. In yana hakan ga Larabawa suna da huska biyu: zaidun amrun daribuhu. Don hakan ga ya hatamilu an yakuna zaidun fa'ilan, wa ya hatamilu an yakuna amrun fa'ilan. Don hakan ga in zaidu yayi bugu, sai sun ka ba haƙarina wani abu wanda zai taimaka maka don babu kada ka rikice. Sai ka ce zaidun amrun daribuhu huwa. Da ka kawo huwa ɗin ga ko dori daribun mushtaqi na yi, cikin daribun akwai mi? To ga huwa ɗin ka bayyana.
Wanga huwa da ka bayyana sai sun ka ce to yanzu daribu ɗin ga gaba ɗaya na wana? Na zaiduna. Amma in baka bayyana ba, na wana? Na ko a'a, na kowane na iya ɗauka. Kowane na iya ɗauka. Kowane na iya ɗauka. Yana yiwa zaidun shi ad-daribu, yana yiwa amrun shi ad-daribu. Amma yanzu da bayyanar da huwa wa ad-daribu? Zaidu. Ka ce kila misali Maryam, Fadimatu, to daribatuha, to waye bugu? Kowa na iya bugu. Amma yanzu in ana son a gano Maryam ta yi bugu, mi za a ce? Jayyid, alhamdulillah. Saboda akwai mi allabs. Amma yanzu da abin ka ce kila Maryam sai ka kawo Zaidun, in ka ce daribatuhu babu iskali. Ko kuma Zaidun ka kawo Fadimatu ka ce daribuha, babu iskali. Babu iskali. Saboda an samu sabawar jinsi. Kuma sifa an sanya mata alama wadda ka gwadin game ita. Amma in duka maza na ko mata na, to kada fa a lura da abin ga misali, ko da an ce Zaidun amrun madrubun, don kada a ɗaya duka ismul fa'il ismul fa'il ko cikin mushtaqi wal mufradul jamidu farigun wa in yushtaqa fa huwa dhu dhamirin, akwai lamiri ciki. Don haka Zaidun amrun sai ka ce madrubun, wa an ka buga? Ko wannan ya zama an buga ko? To amma da ka ce madrubun huwa, to wa an ka buga yanzu? Dole Zaidu an ka buga, tunda shi a farko, tunda madrubun ya biyo bayan amrun. To kuma madrubun ɗin ba na amruna ba. To in kana son ka kawo karina wadda ka gane a gano ba na amruna ba, to ka bayyana huwa. Da ka bayyana shi an san ya koma na wanda abba tare da shi. Wa abrizanhu mutlaqan haythu tala ma laysa ma'anahu lahu muhassala. In ya biyo wanda ba shi ba, to sai mi? Amin. Sai ya ce wa akhbaru bi dharfi naw bi harfi jarnawina ma'ana ka'inin aw istaqar. To hayar karatun kenan da ya faru. Wa mufradan yati wa yati jumla. To abin da ya rage muna al khabaru bil dharfi wal khabaru bil jari wal majrur. Wanda yake suko ana saɓani. Shin idan aka yi labari da zarafi ko jarun wa majrur min qabilil ifradi aw min qabilil jam'i? Sai mu diba muna da zaidun qa'imun, an yi labari da mufradi. Muna da zaidun yaqumu, an yi labari da jumla. Yaqumu don akwai huwa ciki, fi'ili mudari'i jumla na, fi'ilun mudari'un marfu'un litajarrudi an nasib wal jazim wa alamatu raf'i ad-dammatu adh-dhahiratu fi akhirih. Wal jumlatu min al-fi'li wal fa'il dhamir mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa. Wal jumlatu min al-fi'li wal fa'ili fi mahalli raf'in khabaru zaid. Kaga zaidun yaqumu jumla, zaidun qama abuhu, baba ne ya tashi, kaga shi ma jumla ta fi'ili wa fa'ili. Hakan ga sai an ka dawo yanzu sai mu ce zaidun fiddari ko zaidun indaka, su annan. To waɗanga da aljaru wal majrur da zarafi wanda yake zarafin nan duk zaka ji suna idlaki ne kawai zarafi. Sai an ta cin mudawwalata ba za su kama jaru wa majrur, za su ce ma kawai al-ikhbaru bil zarf, ko da ko jarun wa majrurna. To yanzu idan aka ce zaidun fiddari, zaidun indaka, mi an matsayi nai? Shin wai jumla ta aka yi labari da ita ko kuma a'a mufradi na aka yi labari da shi? Malaman arbiya suna saɓani akan wannan. Wasu sun tafi bisa ga cewa a'a, fiddari ɗin nan tunda bai ima kai nai rauni ga zarafi, rauni ga jarun wa majarur, ba su iya tsayuwa da kansu. Ko nan galibi da Hausan mu to abin nan mu muna bayyana shi idan mun kai, muna cewa Zaidu na nan cikin gida, sai mun bayyanar da yana nan, ba mu cewa Zaidu cikin gida. To su ko Laraba ijazi gare su, A ba su cewa istaqarra fi dari au ka'inun fi dari, a shahiwa kawai su kai. Amma dai duk inda kai yi magana, in dai jarun wa majrur na ko zarafi, zaka isko ma'ana ba ta cika sai ka ɗauko abin can da a ɓoye duk inda ka gane shi. To don hakan ga idan aka yi labari da su, shine dan Maliki ya ce to wa akhbaru bi zarfi naw bi harfi jar. Bayan sun ba da labari da mufradi, sun ba da labari da jumla, to Larabawa ba annuhatu ba, malaman nahwu baki su ga ka'ida su faɗi, amma ba su ke kirkira ba. An samu halitta ta Laraba yanayinsu cikin zancensu sun zo sun yi labari da mufradi, sun yi labari da jumla, kuma an same su sun yi labari da mi az-zarf da jarun wa majrur. Don hakan ga lokacin da suka yi labari da shi amma na wina, alhalin suna masu ƙaddarta ma'ana ka'inin, ma'anar ismul fa'il. Kaga idan aka ƙaddarta ka'inun, ka'inun da ƙa'imun sun zan iri guda. Zaidun ƙa'imun, ƙa'imun mufradi na ko jumla? Don hakan ga idan nace zaidun fiddari ai ka'inun fiddari, to mufradi na kenan, ya kuma min qabilil ifrad. Zaidun fiddari ai ka'inun fiddari. Idan nace zaidun istaqarra fiddari, ya tabbata cikin gida, ko yastaqirru fiddari, in fi'ili madi in mudari'i, to zaka diba ha gani yastaqirru jumlata. Don hakan ga zaidun fiddari, ashe yastaqirru fiddari ko istaqarra fiddari, sai zan fiddari jarun wa majrurun muta'alliqun bi istaqarra ko bi yastaqiru. To sai ka diba da fiddari da yastaqiru, in ka ga mai su na jumla na ko mufradi? Jumla. Sai ya zamanto aljaru wal majrur da al-zarfu, in ka ce zaidun indaka, dukkanin su min babi al-ikhbar bil jumla. Duk wanda ka ɗauka yayi mazhaba ta amintatta. Wa akhbaru bi dharfi naw bi harfi jar nawina ma'ana ka'inin aw istaqar, saɓani na nasu. To yanzu bayan ya kare wannan, ganin ya shigo cikin bayanin wato zarafi, to sai zamanto akwai abubuwa waɗanda yake wato almar'iyat wal mahsusat, abubuwan da yake ana iya ganin su kuma ana iya taɓa su. Akwai alma'ani alma'nawiyya waɗanda yake ba za ka iya ganin su ba, ma'ani na ba su taɓuwa, ba su shahuwa, ba su ganuwa, kamar irin su azzauku na ɗanɗano, ba ka iya taɓo shi. Irin al'ilmu, ilimi, ma'anata ba ka iya gano, ba ka iya gano. Akwai abubuwan da yake ma'ani na. To shi ko ƙa'idar zarafi gashi nan ga irin su inda, irin su khalf, akwai zarfu zamanin, akwai zarfu makanin. Sai aka yi daidai idan zarafi ya zamanto na zamani na, to akwai abubuwan da aka keɓance kawai aka sa mashi. Idan ya zan na makani na, to shi yana shiga ko ina, bai da wannan ihtisas wanda ga shi wancan zarafi na zamani. To don hakan ga idan aka samu irin inda ina cewa zaidun mahsusun na aljussa, jiki kenan, ina cewa zaidun indaka, yana nan gonka. Idan kuma kana da ilimi, ina cewa al'ilmu indak, kaga al'ilmu inda Allah. Kaga in ka diba al'ilmu ma'anata, amma ga ya inda ya zama labari gare. Irin zaidun jussa na jikina, kuma ga zarafin ga, amma inda sai ka diba gani zarfu zaman na ko makan na makani na indaka, zaidun khalfaka, zaidun wara'aka, zaidun amamaka, jussa ko ina. Amma in ma'anawi na, to shi ko jussa, wato in zarafi na na zamani nake so in ce, shi ko bai zama labari ga jussa, bai zama wato zarfu zamanin ba shi zama labari ga jussa. Wala yakunu ismu zamanin khabaran an jussatin. Zarafi na zamani kamar yanzu irin al-yawma, yanzu kana cewa zaidun al-yawma, zaidun jussa na jikina, don haka bai zama. Wala yakunu ismu zamanin, sunan zamani bai zama khabaran labari an jussatin. Ba ga ce haka nan zaidun yawmal khamisi, a'a, as-sawmu dai yawmal khamisi ko as-sawmu yawmal isnain, sai ma'ani. Amma wala yakunu ismu zamanin khabaran an jussatin, Sai aka samu wani ƙauli hakan ga wanda yake zai iya iskali. To amma dai tare da haka sai suka ɗauke shi wato mu'awwali, sai suka ƙaddarta amma akwai fa'idar da a ciki. Don shi ya ce wa in yufid fa akhbira. Idan aka samu ga zarfu zamanin ya zamanto labari kuma ga jussa, ya ba da fa'ida, ya ce fa akhbira, a ba da labari, yana zama labari. Kamar misali ka ce alhilal, jinjirin wata, jussa na aiko jikina, sai ka ce allailata. An samu Laraba sun yi haka. Kowar ruɗabu shaharai rabi'in, ai fi shaharai rabi'in, kayan marmari cikin watannin damana. To wannan abin da suke nufi yanzu allailata ya zama labari ga alhilalu. In ka ce arrotabu, ai jussa na jikina ana ganin su. Sai ka ce shaharai, kai mai nasba, yagga ita an nasba tunda tasniya ta shaharai rabi'in. To abin da annan sai ka ce wujudur rudabi ka'inun aw yastaqiru fi shahrai rabi'in. Kaga ya zanfa akhbara, ya ba da fa'ida. Wai dun da cewa lokacin da kai larabci ka ce ar-rudabu shahrai rabi'in, kana nufin samun kayan marmari ana yi ne na cikin watanni biyu na damana. To kaga wujudu ka shafe, shi ya halalta maka samun ar-rutab yana jussa a samu zarfu zamanin ya zo labari gare. Da ba haka ba da baiwa, saboda ba za ka ce ar-rudabu ka'inun shaharai rabi sai da waccan ma'ana, waccan lallai samun su. Don haka shi ko alwujud ma'anina. Don an ce kamo mana alwujud, gwada mana shi ina yake, ba za ka iya gwadi ne ba, ba jussa na ma'anawi na. To irin wannan, irin shi ko alhilal, dulu'ul hilali al-lailata, ai fil lailata, cikin dare yake tuwa. Shi ko sai ka kaddarta mai dulu'u. To wannan sun kawo iri-irin su, wa in yufid fa akhbira, amma wala yakunu ismu zamanin khabaran an jussatin wa in yufid fa akhbira. Don haka ga in yana da baka cewa zaidun al-yawma, sai dai kana nufin dulu'uhu al-yawma, yau na yi alƙawali. To ya danganta daga abin da ka kudurta cikin rayuwarka wanda yana iya ba da ma'ana, kuma ya danganta daga wanda kake wa magana idan zai faifanta haka nan. Ana iya kula da wannan. Don haka yanzu idan muka diba dai gaba uku muka samu ta karatu. Gaba ta farko shine ana iya samun labarin mubtada ya zo mufradi, sannan yana zuwa jumla. Gaba ta uku shine az-zarfu wal jaru wal majrur. Sai dai ana saɓani, shin za a ɗauki az-zarfu da al-jaru wal majrur a jefa gidan mufradi ko kuma za a jefa gidan jumla? Don haka in ka dunkule su dimnan biyu kawai gare mu, don dole az-zarfu da al-jaru wal majrur su haɗa gidan mi ko su faɗa gidan jumla dole. Amma ganin ana saɓani a kansu, to shi yasa aka ƙi jefa su wuri guda. Da za mu ce kawai mufrad gare mu, kila mufradi mu ce akwai mushtaqi, akwai jamidi, sannan akwai az-zarfu, akwai al-jaru wal majrur dun min babil ifrad. Ko kuma a jumla kawai gare mu sai mufradi. Don haka jumlan nan in ma ya zamanto jumla ta mubtada'un sanin wa khabaruhu, ko fi'lun wa fa'il wa sauran dai kashi kashi, ko kuma zarfi da jaru wa majrur. Don haka bai da wani iskali. Sannan abin da za mu lura ciki, idan aka yi labari da mufradi, yana yiwa ya hatamilu an yakuna jamidan wa yahtamilu an yakuna mushtaqan. Idan ya zamanto jamidi, babu wani lamiri ciki. Zaidun akhuka, shikenan kalmar akhuka jamidna, ko zaidun rajulun, zaidu lalle mutunna, ko zaidun asad jarumina. Sai in an yi tawilin kalmar asad da shuja'un, to shi ko zan kal mushtaqi, sai a kaddarta huwa akwai ciki. Amma dai wannan dogon bahasi na. Amma dai jamidi babu lamiri, wanda an mushtaqi akwai lamiri, ya kare. Sannan gabar da ya fa'ida ta biyu wadda za a lura da ita shine idan aka kawo mubtada guda biyu kuma ya zamanto an ba da labari da mushtaqi, to kuma ya zamanto mubtadan ga guda biyu, mubtadan ga na biyu shi mushtaqi ko da zai biyo bayanai, to mubtadan ga na biyu sai dai mushtaqin ga labarin ga ba nashi na ba, na farko na. To lamirin nan da a ciki ne ana son a fito da shi da hili, kamar zaidun amrun daribuhu, sai aka ce zaidu yayi bugu, to ana son a bayyana huwa, zaidun amrun daribuhu huwa. Idan kuma ya zamanto amrun na yayi bugu misali, to ko ya biyo shi.
Kana iya bari ne haka, amma tare da yake ya tamilul ihtimal, yana ɗaukar wani abu na daban. Kana iya kuma rashin bayyana shi. Rashin bayyana shi zai gwada cewa wanda ya san ka'idat, in dai ya san ka san tawa, to da cewa ka zaidun amrun daribuhu, to ya san amru shi ya bugu. Amma idan baka san ka'idar ba, to sai dai ya lura sheka ko kuma ya tambaye ka, saboda akwai mazhabar da ta tafi bisa ga cewa ba sai ka bayyana ba. Misali, inda adami amnin labsi, ko da ba a an samu rashin rikici, amma dai ba la yu'tabaru biha, ba a kula da wannan. Amma dai kaulin da ya zaɓa na nan ga ya zaɓi saɓani ne cikin kafiya da sauran littafai ne, kuma ya bayyanar da cewa lallai bayyanawar nan ma fa huwa hasanun, shi abu mai kyawu. To kaga hasanun ɗin nan suna fassara shi da ma'ana ahsan, kamar yadda aka wa khairun da sharrun. To idan mubalaga ya gwadi kenan ma'ana ahsanu garai, kaga kenan ya gwadi shi a kauli ne, kamar yadda akwai can cikin kafiya ya faɗi wannan. Sai malla ya shiga cikin bayanin wala yajuzu libtida bin nakira ma lam tufidka inda zaidin namira wa hal fatan. To mu ko tunda an ja su taba su tunda shi dai za a yi a dan yahi abin ga. Wala yajuzu libtida bin nakira ma lam tufidka inda zaidin namira wa hal fatan fikum fama khillun lana wa rajulun min al-kiram indana wa raghbatun fil khairi khairun wa amal birrin yazinu wal yuqas ma lam yuqal. Yace wala yajuzu libtida bin nakira, al ibtida'u ashe yakunu bi ma'rifatin faqat, saboda hukunci za a yi akan abu, to ya za a yi ba a san abu za a hukunci akai ne, sano shi aka buƙata a fara yi. To don shi namu mubtada dole ya zammi sananne. Labari zan bai in ce Zaidu ya tashi, Zaidun qa'imun, to ina kawo qa'imun kawai in ce rajulun mutun, to mutun na kira na ba a san shi ba. Duk abin da zan faɗi akai ne baya na yayi kaza ko ya bar kaza bai da fa'ida gare ka irin fa'idar ka gano shin wani nashin shi din. Don hakan ga buƙatar ka zuwa ga sano shi ta hi buƙatar ka zuwa ga labarin mi yayi ko mi ya bari, salban au ijaban. To don shi ba a yadda a yi ibtida'i da mi ba na kira, dole ya zan sananne. Don haka idan ni ga ka ce zaidun qa'imun, to abin rajulun qa'imun, to abin da naka jin ka faɗi rajulun mutum qa'imun wanda a tsaye, har yanzu ni labarin ka ji mutum wanda a tsaye, to an kai kaka sannan in biɗi labari, saboda ce mai qa'imun ya sa ya ɗan hito min ga hili ya hibari ne rajulun. Don shi yake halalta idan aka sifanta na kira ai ibtida'i da ita kamar yadda za mu faɗa. To shi na ya ce wala yajuzu libtida bin nakirati, yin ibtida'i da nakira ba shi halalta malam tufid, matuƙar bata ba da fa'ida ba. Abinda a fa'ida ko daga cikin fa'idodi shine a samu taqdimul khabar, yana daga cikin fa'idodi, saboda taqdimin nan na gwadin takhsisi. Don haka in ya zamanto misali ban cewa rajulun fiddari, fassara ta mutum wanda a cikin gida, mutumin da a cikin gida, fiddari sifa ta gami ba labari na gare shi ba. Rajulun mutum fiddari wanda a cikin gida, to sannan a samu labari. Amma hikimar da annan da na ce fiddari sannan ni ce rajulun, to shikenan fiddari ya zama to khabarun muqaddamun, rajulun ya zama mubtada mu'akhkharun, ya halalta. Fiddari rajulun, ay rajulun fiddari, in an kawo shi ya zama so, amma fiddari cikin gidan nan to rajulun akwai mutum. Don haka rajulun ka'inun fiddari, wannan taqdimi ya halalta ma. Haka duk lokacin da zaka yi, in kana da abin ka ce li sayyaratun, in kaga ce sayyaratun li, li sayyaratun ay dawo yanzu ka ba da mota da labari ina da mota. Amma in ka ce sayyaratun li, mota ta, mota wadda take tawwa, to ana jiran labari. Fiddari to shi na haza, to aka kamo haza, a to haza aka kamo ta da ma'arifa, shi ka ana an buƙata ta biya haza ma'arifa na, kuma shi an mota ranka hazihi za a kawo wa hazihi sayyarati, ya sauƙi.
Da ka ce hazihi shikenan ka roshe ka'idarka. Sayyaratun ɗin abba ka fara faɗi farko cikin maganarka. Ka ce sayyaratun li, a'a, nakira ka fara da shi. Don haka kuma wala yajuzul ibtida bin nakira. Don haka mika halal, mika ba da fa'ida ga nakira, ka kawo labari in yana jarun wa majaru, sai ka ce li sayyaratun, larabcin ka yayi. Indi sayyaratun in zarafina yayi. Amma sayyaratun indi, mota wadda attaguna, kila qarbi ito hana zaka ce ana sai shaida. Gashi Allah labari ana tun hayan labari, don har yanzu gaba jinta aka wuri guda ake, amma da ka gabata sun rabe. Fidari sayyaratun, akwai mota cikin gidan nan, shikenan. Amma sayyaratun fidari, motar da a cikin gida, to an kai mi kware ka ba bai cika fa'ida ba. Ka ku wal khabarul juz'ul mutimmul fa'ida, kallahu barun wal ayadi shahida. To sai mina nan. Don hakan ga shi na shi asuli al aslu fil mubtada'i an yakuna ma'rifatan, sai dai wa qad yakunu nakiratan lakin bi shuruɗin. Na ɗai an tufida, ya ba da fa'ida, wa tahassulal fa'ida, to fa'idan nan kuma ta tabbatu bi ahadi umurin, ga al'amuran nan shi mallan zai ambata. Na ɗai ya ce fiddari rajulun, misali ne ka inda zaidin namira, namiratun na kira na go. Namiratun inda zaidin. Kaga idan muka ɗauka da misar da aggon zaidu, muna jiran labari. Amma in ka ce inda zaidin, shikenan yayi. Sai ka ce Zaid namiratun mubtada'un mu'akhkharun, inda khabarun muqaddamun, inda mansubun na ala dharfiyya wa huwa mudaf, wa zaidin mudafun ilayhi majrurun bil idafa ala mutajari al kasratu dhahiratu fi akhirih. To wa dharfu muta'alliqun bi khabarin mahdhufin taqdiruhu. Miza muqaddartawa, mufradi ko jumla? In mun kaddarta mufradi, muqaddarta ka'inun ko. In mun kaddarta jumla, muqaddarta istaqarra. Shi akaratu mun harku aigo. Wa akhbaru bi dharfin aw bi harfi jarnawina ma'ana ka'inin aw istaqarra. Duk inda kaga labari sai ka ɗauki waccan ka'ida. Don hakan ga inda zaidin namiratun, namiratun ka'inatun inda zaidin, ko istaqarrat inda zaidin. To kenan in mun ka lura da wannan ka'ida tashi, gabatar da az-zarfu ko al-jaru wal majrur yana halartar da ibtida'i da mi da nakira. Sai ya kawo ƙa'ida ta biyu, ya zamanto istifhami ya gabata. Idan aka samu istifhami ya gabata kamar hal, to shikenan shi ma yana halalta ma farawa da mi nakira. Ba sai ka ce indaka inda zaidin namira ba, sai ka ce hal namiratun inda zaidin, shikenan hal ko dori harfu istifhamin, namiratun shi mubtada'un, shikenan. Shine ya ce wa hal fatan fikum, asuli kaga fatan fikum baka iya fara da shi, sai dai ka ce fikum fatan, akwai saurayi cikin ku. Amma dai fatan saurayi fikum da a cikin ku labari muka ba da. Amma kawo hal ya halalta maka ibtida'i da shi. Wa hal fatan fikum, hal fatan, ko akwai saurayi ka'inun fikum wanda ya tabbata cikin ku, ya halalta. Mi Allah al-i'rabin kenan fatan mubtada'un na marfu'un, ina raf'ati take? Wa alamatu raf'ihi ad-dammatul muqaddaratu alal alifil mahzufati lil iltiqa'i sakinain, inda annawana fatan da an bar shi fata da sai a ce tana nan, amma yanzu alif ɗaya an shahe shi, mana min zuhuri hatta ta'azzur, saboda ba ta bayyana. To shine fatan fikum, jarun wa majrur, shi kuma muta'alliqun bimi bi ka'in aw bimi bi istaqarra, duk wanda hake so shi za ka kaddartawa. Fama khillun, ko a samu nafi ya gabata, can hal istifhami ya gabata. Idan nafi ya gabata shi ma yana halalta ma fara da mi da nakira. Ma khillun lana, khillun badadai lana namu, inda ka bar shi haka khillun, kaga lana abokinmu, sai an kai mi Kaga ana jiran labari. Khillun lana, abokinmu. Don kamar ka ce khillun badadai, ka'inun wanda yake na ya tabbata lana gare mu, muna jiran labari. Saboda ba a san abokin ba, lana ta hasisi ne, aboki namu. To an kai mi, ana jiran labari. To kaga babu shi. Amma cewa kama khillun badadai aboki bai zamo ba lana gare mu, magana ta cika, fa'ida ta samu. To tunda hannafi in ya gabaci na kira yana ba da fa'ida cikakka, to shikenan ya halartar da ibtida'i da mi na kira, tunda fa'idar ta ake nema kuma an same ta cikin nafi ma khillun lana. To sai mi an yakuna mawsufan, ya zamanto a samu ga na kira sai ka biyo da sifatai, ka biyo da sifa. In ka biyo da sifa can daga baya sai ka kawo labari, a shikenan babu komi, saboda sifa ta khassasa shi. In nice rajulun mutun min al-kirami, annawi na shi azza wannan makaranta an ga ce gon sai ka ga baitin ya ce wa rajulun min al-kirami indana. To kaga rajulun wani mutum min al-kirami wanda yake yana daga cikin manyan mutane, ana jiran labari, sai ce indana ya tabbata gomu, gashi nan zaune. Kaga rajulun min al-kirami kamar ya ce rajulun karimun. Kaga rajulun karimun. Akwai latifa da a cikin misalin gana shi. Idan aka samu abu ya biyo bayan na kirawa sifa aka fassara shi, shi aka son a gano. Kaga bai yi amfani da rajulun karimun ba, sai ya kawo jaro mai ce min al-kirami, mutum wanda yake ya siffantu da kasancewa ta min al-kirami. Haka jarun wa majarur, amma kuma fi mahalli mi yake wasalin daga rajulun fi mahalli raf'in kenan. Saboda minal kirami da jarun wa majaruha da zarafi galibin mu'amala da suka yi musu ta jumla. Kamar ka ce rajulun kana kariman ko rajulun yastaqiru minal kirami wa hakaza. Saboda az-zarfu da al-jaru wal majrur ba su yi makan su hoho, sai sun samu inda za su ta'alluki. Ba a larabci da su su kadai, duk inda ka gane suna callaki ga wani abu, an faɗai ko ba a faɗa ba. Inda ce jalastu alal kursi sun jingina ga jalasa an faɗai, amma nan ga rajulun minal kirami sun jingina ga wani abu a faɗe shi ba. Ai rajulun ka'inun minal kirami, mutumin da yake ya kasance minal kiram. To minal kiram ya zambi garai sifa kenan ga rajulun. To shi ya takhasisi ne sa ya halatta aimi ai ibtida'i da shi. Don haka rajulun minal kirami duka mubtadana inda na shi ammi shi Allah barin mubtada. Don haka ya ta'allaqu bi mi bi ka'in aw bi istaqarra. Yawwa, wa ragabatun fil khairi khairun an yakuna amilan, shi mubtada ya zamanto na kirana amma amil ma'aikaci na wai. Idan aka yi larabci akwai wata ka'ida da aka son a ba kulawa ga fi'illai. Zaka samu fi'ili kala uku zaka isa mu ne cikin larabci. Akwai fi'ilin da yake yana mu'amala da duk abin da a tare da shi ba tare da yayi buƙata zuwa ga kowane harafi ba. Kamar yanzu misali ina cewa daraba zaidun amran. Daraba yayi raf'a ga zaidun, ya nasbanci amran ba tare da ya buƙata zuwa ga komi ba. Gashi nan daraba bai ta'alluki da komi. Sannan zaka irin wannan ana ce mai muta'addin kenan, mai ta'adiya. Akwai lazim wanda zaka same shi kamar mi qama zaidun, zaidu ya tashi, bai yi buƙata zuwa ga komi ba, ka kama zaidun lazim. Akwai wanda yake ya ta'adda bi harfin, to shi na yanzu aka magana. Akwai fi'ilin da yake yana kaiwa zuwa ga wata kalma gaba amma sai da cikin hurufu. Yanzu misali in nice jalasa, fi'ilin jalasa yana buƙatar a yi amfani da shi ga alkursiyu ko alfirash wa hakaza. Amma in ka diba yana cewa kana cewa jalasal kursiya, sai ya buƙata zuwa ga mi ala jayyid. Irin yanzu ragiba, fi'ilin ragiba yana ta'adiya zuwa ga alkhaira wa sharra wa kaza wa kaza, amma yana iya ta ka ce ragibtu sharra, sai dai yana da buƙata zuwa da irin an ko kuma fi. To idan ba ka kula da fi'ilai irin waɗanda sun yi wahala cikin larabci, su adda wahala cikin larabci, waɗanda ba su da wahala. Amma wannan shi za ka larabci ka ce jalasa, Saboda ana mu'amala da jalasa na sosai, an ka san da an ce jalasa ala za kawa. Ana mu'amala da ragiba sosai, don shi na da an ce ragiba aka ji an kofi. Amma fi'illai da sauransu ga sunan suna da yawa, irin su mariha, yayi nishaɗi da abu kaza. To mi za a same shi mariha bi kaza, ko mariha fi kaza, ko fariha bi kaza, ko fariha fi kaza. To in kana son ka samu wato mallakan larabci, duk fi'ilin da ka zo da ka ga nai rubuci cikin larabci, ka diba mi biyo bayanai in yana mu'amala da harufa. Idan baka kiyaye baka iya larabci abada. Kawai ko ka rubuta yayi daidai sa'a ta ka samu, ba iyawa ta kai ba, baka iyawa. Saboda komi ka samu yabawa za ka yi. Baki ka ce alhurufu ya nubu ba'daha an ba'din, kuma shirme na. Kowane fi'ili akwai harafin da yake da buƙata da shi gaba ne, kuma da an ɗebe harafin ma'ana za ta yi mi. Yanzu misali fi'ilin daraba, idan kana son ya kai zuwa ga maf'uli na biyu, na buge shi bil asa zaka ce darabtuhu bil asa, baka ce darabtuhu fil asa ko an asa. In ka sa haka larabci yayi bai daidai ba. To ana da kyau. To irin wannan idan fi'ili na irin haka, to sai ka diba idan aka ce jalisun misali, daga jalasa an ka same shi. Don haka da abin ka ce zaidun jalisun alal miza ka ce, kaga ashe ala ɗin ga muta'alliqin jalasa na duk inda ya tayi. Ragabatun da ragiba suna da ta'alluki da irin an da sufi. Don haka alal kursi ɗin ga muta'alliqin jalis na. Don haka jalisun ɗin ga yadda alal kursi jalasa ɗin ga shi yayi mai aiki. To shi ma alal, an ka ce jalisun alal kursi, wanda azzaune kan kujera, mukramun inda na abin girmamawa na gumu. Kaga jalisun alal kursi, alal kursi ɗin nan muta'alliqin mina jalis, mun yi mai aiki jalisun ɗin nan dai. Ka lura da wannan. Amma yanzu abin da sani son a luro da shi nan, ya ce rajulun minal kirami. Rajulun ba fi'ili na ba, ba ismul fa'ili na ba. Don hakan ga minal kirami kada ka gane shi ka ce to ai ya yi daidai ragabatun fil khairi, ba irin su guda ba. Ragba mushtaqina, ragiba yarghabu ragabatan. Don hakan ga amma rajulun kamin wani abu nashi jamid na. Don hakan ga waɗanga da an mushtaqat suka ta'alluki da wani abu, abin da sun kai ta'alluki da shi ma'amulin sunawa, su sun kai mai aiki. Jalasa alal kursi, alal kursi muta'alliqun bi jalas. Don haka ragabatun kwaɗayi fil khairi ga alkhairi, kaga fil khairi ɗin nan yayi ta'alluki da mi ragabatun. Don haka ragabatun shi yayi aiki ga mi ragabatun ani sharri, kyamata sharri. Don haka za ka mu ɗauka fi'ilai. Julusun alal kursi, zama akan kujera. Darbun bil asa, bugu da sanda. Haka za ka kama tiya da su. Don haka ga sai ya zamanto ragabatun ɗin nan shi yayi aiki ga mi fil khairi. Yanzu mun gano tun hayati na yana da bambanci da mi shi ɗaya muka sun mu luro wurin. To waɗanga fi'ilai a kama ba su kulawa, za a ji daɗin ƙwarai larabci. To shi na ya ce wa ragabatun fil khairi an yakuna amilan kenan. Ragabatun fil khairi, kwaɗayin alkhairi, khairun, shi alkhairi na, ka gani. To ragabatun ɗinka mubtadanka na kira na ai, amma missa kai ibtida'i da shi li kaunihi amilan, yayi aiki gami fil khairi. To shi yasa kada ka ce fil khairi sifatina, a'a, ragabatun fil khairi tun hayan magana ta ai bata kace ba. Ragabatun kwaɗan alkhairi, amma shi rajulun magana ta kare. Rajulun mutun me asifati min alkirami, wanda a cikin manya, kaga sifata gare. Amma ragabatun kwaɗayin alkhairi sai ka tun hayan magana ka kaga bai ba. Don hakan ga laƙi suke, yayi kama da mudafun da mudafun ilai, saboda wato lusuƙin su dan hariyar su. Wa ragabatun fil khairi khairun, alkhairi na, kaga ya halarta ma ibtida'i da mi. Wa amalu birrin, haka nan in ya zama mudafun da mudafun ilaihi. Idan aka samu mubtada na kira sai dai mudafun na, sannan mudafun ilaihi shi ma na kira na, babu komi. In ya zama ma'arifa ai shikenan, ai ba ibtida'i da ma'arifa na kai. Idan ka ce rasulullahi misali, ai kaga rasulu ai na kira na, amma raba shiga Allahi ya koma ma'arifa, ya koma ma'arifa. A'a, amalu birrin Amalu birrin aiki, amma albirru na kira na ai. Don duk dangogin alkhairi ana ce musu albirru. To kaga amma ai yayi takhassusi, ya rage da a ce amalu aiki, ai shiru a ce amalun baiwa, amma amalu birrin aikin alkhairi. To nan mudafun da mudafun ilaihi na. Abin da ya halalta maka ibtida'i da na kira nan ga kasancewa te an raba. Shi ko lokacin da aka raba an rage mai shumuli. Don yanzu amalu sharrin ya hita. Kaga an rage mai yawa kenan. Don haka yanzu an san inda an ka dosa. Aikin alkhairi sai ya ce mi yazinu yana kawatarwa. Kaga yazinu shi kuma an yi labari da mi mufradi ko da jumla? Da jumla saboda fi'ilina. To shi na ya ce wal yuqas ma lam yuqal, a ƙiyasta abin da ba a faɗa ba, saboda akwai sun kai wajen guda 30 dalilai. Daga cikinsu misali idan aka samu yayi umumi na kira ta kan amma ta game kowa, to shikenan. Kamar ka ce kullun ka nakara kullun, sai ka ce majziyun bi amalihi. Kaga kullun to wannan kullun na kira na, amma abin da halalta ma ibtida'i da shi saboda ya yi umumi ya game shi, ko gamewa tai sai ya sai zan wadihan. Akwai abin da yake da ya game sai ya ƙara hituwa ga hili. Kullun majziyun bi amali, ana saka mai da aiki ne. To da sauransu irin ibhami abu ya kullu da sauran dai kashi-kashin suna da yawa, amma dai waɗannan da ya misali da su suna iya ishara zuwa ga babin cewa halalci wato ibtida'i da na kira ba zai yi ba sai da wani dalili daga cikin dalilai. Don hakan ga duk lokacin da kaga an yi ibtida'i da na kira sai dai ka yi lalabin dalilin. Idan yana cikin waɗannan, walillahi alhamdu ko da an yi su. Idan bai cikin su kuma to sai cikin mudawwalat da sauran bahasi mutum zai gano dai ba a dai ibtida'i da na kira sai da me? Sai da fa'ida. Wala yajuzu al-ibtida bin nakira ma lam tufid. To wannan kila nan za mu tsaya lura da lokaci. Da fatar abin da muka faɗa daidai Allah shi karɓa mana, abin da muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana, shi yafe cikin zukatan. Amin amin.